Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
A daren yau ina so in yi maku magana a sauƙaƙe akan yadda Ruhu Mai Tsarki zai bishe ka. Yadda Ruhu Mai Tsarki zai bishe ka kawai. A Korintiyawa ta biyu Sura 3 aya 8, Bulus ya ce aikinsa ne a matsayin mai bishara ya sa mutane su karɓi Ruhu Mai Tsarki ya kuma bi da su. Ya ce kada hidimar Ruhu da wannan bishara na ruhaniya, wanda aikinta ne ta sa mutane su karɓi Ruhu Mai Tsarki ya kuma mulke su, za a samu mafificiyar daraja fiye da lokacin da aka bayar da dokoki. Yi tunani akan wannan. Aikina ne, kuma na ba da gaskiya aikin kowane mai bishara ne ya koya wa mutane duka maganan Allah, amma su koya wa mutane yadda za su yi rayuwa, yadda za su zama a cike da Ruhu Mai Tsarki dukan lokaci. A zahiri su zama a cike da Ruhu Mai Tsarki dukan lokaci. Kuma ina son ƙarfafa ku duka a dukan lokacin ƙarshen makon nan da kowane rana na rayuwanka. Ka yi addu'a ka cika har ka batse da kasancewa da ikon Ruhu Mai Tsarki. Duniya tana cike da matuƙar kaduwa, kuma idan mutane sun haɗu da mai ba da gaskiya, akwai buƙatar malala da ke fitowa a cikin rayuwarmu wanda zai iya kawo bambanci ga wani. Kuma ina so in samu wannan malalowan a rayuwa ta yadda ba sai na yi wa'azi ma kowa ba ma. Ba na magana akan kamar yadda nake yi a daren nan ba, amma sa'an da na je kantin sayar da magani ko sa'an da na je kantin sayar da kayan abinci, ina so mutane su sani cewa akwai bambanci a rayuwata. Kuma na ba da gaskiya aiki na ne a matsayin mai bishara in koya maka dukan shawarwari na maganan Allah, amma musamman ka sani game da aiki mai ban mamaki na Ruhu Mai Tsarki. Sa'an da Yesu ya hau sama, ya ce zai aiko da Ruhu Mai Tsarki, kuma ya ce a gaskiya za ku fi kasancewa da kyau idan na tafi, saboda idan na tafi zan aiko da Ruhu Mai Tsarki. To Yesu zai iya kasancewa a wuri ɗaya ne a lokaci ɗaya saboda yana cikin jiki ne kamar yadda muke, amma Ruhu Mai Tsarki yana cikin dukanmu, yana aiki a cikin dukanmu a dukan lokaci, a ko'ina, a dukan faɗin duniya. Ba mamaki Yesu ya ce za ku yi abubuwan da na yi, kuma abubuwa fiye da waɗannan za ku yi. Ɗayanmu kawai ba zai iya yin abubuwa masu girma ba, amma dukanmu a haɗe tare muna aiki a matsayin ɗaya za mu yi manyan abubuwa fiye da yadda Yesu ya yi, saboda Ruhu Mai Tsarki yana cikin dukanmu yana aiki. Don haka muna so mu karɓa, mu kuma cika da kasancewa cikin bishiyarwar Ruhu Mai Tsarki. Yanzu ka sani wani abu game da bishiyarwar Ruhu Mai Tsarki. Babban abu ne ƙwarai. Kuma zan gaya maka ne, Krista ce na shekaru da yawa da yawa. Ina nufi har ma wanda ya kaunaci Allah har ya yi ta zuwa jami'a ko yaushe. Kuma ban san komai akan bishiyarwar Ruhu Mai Tsarki ba. Babu kowa, ni na jagorce kaina. Joyce ce take jagora na abin da na so in yi, kuma wancan ne ake kira Kristanci na mutuntaka. Wancan ne Bulus yake magana a kai sa'an da yake magana akan mutanen da suke cikin mutuntaka. Amma idan mun koyi yadda bishiyar Ruhu Mai Tsarki zai yi mana jagora, Ruhu Mai Tsarki zai bishe mu ya ciro mu daga bauta zuwa nasara. Zai nuna mana abin da za mu yi lokacin da muke da matsaloli a cikin al'amura. Zai bishe mu cikin babban ruhaniya mai girma cikin yanke shawarwari na canza rayuwa. Kuma zai bi da mu cikin ɗan ƙananan abubuwa na kullum da mai yiwuwa ba zai nuna wani bambanci ga wani ba in ban da kai. Muna buƙatar mu samu wannan dangantaka na kusanci da Ruhu Mai Tsarki. Sai ya ce, ina so ku cika da kuma kasance a cikin bishiyarwar Ruhu Mai Tsarki yanzu. Tessalonikawa ta ɗaya Sura 5 aya 22, 23 da 24. Ku kauce daga kowace sifar mugunta, ka kauce daga gare shi, ka nisanta daga gare shi ta kowace sifa ko yanayinsa. Allah kuwa da kansa na salama ya tsarkaka ku sarai, ya raba ka da abubuwan saɓo, ya zama da kai tsarkake keɓeɓe ga Allah, ruhunku da ranku da jikinku. Yanzu ka gane wani, bari ruhunku da ranku da jikinku, bari ruhunku da ranku da jikinku.
Sau ɗaya kuma, bari ruhunku da ranku da jikinku ya zama a kiyaye sarai, a same shi babu abin zargi lokacin zuwan Ubangiji Yesu Kristi Almasihu. Kuma aya 24, mai aminci ne shi wanda ya kirawo ku zuwa gare shi, lallai zai kuwa aikata shi. Cika kiransa ta ɗaukaka ka da keɓe ka. Yanzu ina tamani idan za mu taɓa kin ɓata rai wa kanmu a yawancin lokaci, ya kamata mu ɗan ƙara gane kanmu watakila fiye da abin da muke yi, saboda ka san cewa za ka iya son abubuwa biyu daban-daban a lokaci ɗaya. Ɗaya daga cikinsu mai kyau, ɗaya daga cikinsu mara kyau. Kuma kana tunanin me matsala ta cikin duniyan nan. Ina so in tashi in je majami'a gobe, ba na so in tashi in je majami'a gobe. Ba na so in ci wancan chocolate ɗin madara mai zafin, ina so in ajiye wancan chocolate ɗin madara mai zafin. Ina so in gafarce ka, ina so in dinga fushi da kai na tsawon dukan sauran rayuwata. To ga abin da yake faruwa su ne, waɗannan abokanai ne a wannan ƙarshen makon. Jiki, rai da ruhu. Wannan bai kyau ba, muna yin ɗan rashin nauyi a ruhu, wannan yana da irin daɗi. To, idan an sake haifuwanmu, wannan ɓangare namu, ɓangarenmu na ruhu wanda shine mafi zurfi na kasancewarmu, an tsarkake shi. An tsabtace mu duka ta ciki, saboda Allah ba zai kasance a ko'ina da bashi da tsarki ba. To domin ya zo ya zauna a cikinmu, zai tsabtace wurin tukun kafin ya zo ya zauna a can. Ina so in faɗe shi kamar haka, ina so in ce, sa'an da an sake haifuwanmu, muna zama ɗauke da ciki na iri na kowane abin da Allah yake. Ina son Yohana ta 1 Sura 3 aya 9 ya ce, muna ɗauke da maniyi wanda daga Allah mai iko duka yake, muna zamo sabon halitta. Allah yana zuwa ya zauna a cikinmu, sai a zahiri kuma muna samun dukan abin da muke buƙata a ruhaniyance, mu girma, mu ƙosa, mu zama duka abin da Allah yake so mu zama. Don haka ya ce zan tsarkake ka, ruhu. Amma yaya batun wannan mutumin nan, rai? Sai kuma ya batun gani mai mata kwalliya zuwa waje wani bai kyau ba? Jikin. Kuma ba mu samu hanyar da za mu yi shi ba, amma a gaskiya jikin yana so ya yi duka. Ka samu waɗannan duka sai ya kalli kansa. To, ba ka ƙaunan shi? Watakila rabin wannan kayana ne, ban sani ba, amma ga wani lamba da yake cewa ina da ban sha'awa. Kuma muna tafiya daga ina da ban sha'awa zuwa ni wawa ne, na tsani kaina, ina ƙaunan kaina, ka san dukan wannan. Amma wannan rai, ka san mai ban san da me zai faru da ni ba idan ban zo na gane raina da yadda aka haɗa ni ba. Kuma na koyi wannan shekaru da yawa da suka wuce a zahiri da ina karanta littafi na wani mutum da ake kira Watchman Nee, saboda bana koyon sa a ko'ina a wancan lokacin. Ana gaya mani komai da nake da shi da komai da yake a gare ni, amma babu komai da yake kusan aiki a rayuwata, kuma ban san me a duniya yake faruwa ba. Ina ta ji akan alkawuran Allah da yadda zan samu duka waɗannan abubuwan ta wurin ban gaskiya, sai ina ta gwagwarmaya sosai. In yi ƙoƙarin yin kowane sako da zan ji idan na fita ina jin koyaswa. Sai a ƙarshe na gane cewa abin da littafi ya ce nawa ne da farko shine abin da nake da shi cikin Kristi. Amma idan ba zai taɓa fita daga cikin ruhuna zuwa raina, a ƙarshe ya shiga cikin jikina zuwa ga inda mutane za su iya gani ba. To, zan iya zama da gamsuwa, amma ba zan taimaki kowa ba. Ba zan iya yin komai ma kowa ba. Don haka ya zama da amfani mani in iya gane kaina, in fahimci cewa raina kuma duka muna da ɗaya. Shine zuciyata da yardana da yanayin jina. Ranka ne yake gaya maka abin da kake so, abin da kake tunani da yadda kake ji. Baya gaya maka komai akan Allah, yana gaya maka duka a kanka ne. Don haka, ruhunka zai iya jagorce ka cewa ka tashi ka je majami'a ko ka yi kyautan wani abu ko ka roki gafara a wurin wani ko ka yi alheri ma wani. Don haka a cikin wannan ɓangare naka, sabon halittar nan a ɓangaren ka, lallai kana so ka yi shi. Kana ƙaunar Allah kuma kana so ka yi shi. Amma sai ranka ya ce bana ji kamar in yi wannan. Bana so in yi, kuma a gaskiya bana tsammanin shawara mai kyau ne.
Bayan ma ba su taba yi maka wani kirki sosai ba, me yasa za ka yi wannan? To sai dukkan tunanin su ɗaure akan abun da zai sa lalle baka buƙata kai wannan. Kuma a gaskiya jikinka kawai yana so ya kwanta ya dan bacci ko ya kalli wani shiri a talabijin ko ka ci fanke ko wani abu kamar haka. Don haka sai ka gane cewa jikinka yana iya yin abun da ka koya masa ya yi ne kaɗai. Ba zai iya yin wani abu daban ba, yana nan kawai kamar shirme ne sai ka horar da shi. Ka kuma kula da shi dukan lokaci. Ba mamaki Bulus ya ce na ciyar da jikina. Bari in gaya maka wani abu yan uwa mata, bai ce na ciyar da jikina ba, ya ce na ciyar da jikina. Harufa ɗaya jaddadawa a wuri daban. Don haka yana da taimako sosai mu san wannan. Bulus ya kwatanta wannan tsaka mai wuya a Roma Sura 7. Kuma idan ka karanta Roma Sura 7 a 15 har zuwa ƙarshen suran zaka tsamani ya san me abin da nake magana a kai. Saboda Bulus ya ce, menene damuwata? Abin da nake so in yi, ba na yin shi. Abin da ba na so in yi, ina yin shi. Sai kuma kamar ya yi wannan zance ne ma kansa, to, idan ba na so in yi shi amma ina yin shi, to mai yiwuwa ma ba ma ni nake yi ba, zai zama wani doka na ruhu ne wanda yana aiki a cikina yake sa in yi shi. Sai ya ci gaba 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 a ƙarshe ya ce, wa zai cece ni daga wannan jiki mai mutuwa? Ayya, na gode Allah zai yi ta wurin Yesu Kristi. To idan muka koma Tesalonika Sura 1 ya ce zan tsarkake ka ruhu, rai da jiki. I zan yi shi, zan cika kirana ta wurin tsarkake ka. Mun ga cewa Yesu ne farko da ƙarshen bangaskiyarmu. Littafi ya koya mana a Filibiya Sura 1 aya 6, shi wanda ya fara kyakkyawan aiki a cikinmu zai cika shi har zuwa ga ƙarshe. To in Allah zai yi dukan wannan. An cece ni shekaru 25 amma har yanzu a lalace nake. Idan an cece ni shekaru 25 amma har yanzu a lalace nake. Zan gwada wannan gefe, idan an cece ni shekaru 25. Kowa ya san abin da nake magana a kai? Amin. To wani abu yana faruwa. To me yake faruwa? Ina nufin Allah ya yi alkawari zai yi shi, amma idan baya faruwa to menene matsalan? To watakila baka san yadda zaka dogara kware gare shi ba, watakila kana ƙoƙari ka yi da kanka ne baka san yadda zaka karɓi alherinsa ba. Amma dai mai yiwuwa baka haɗa kai ko ba da kai ga Ruhu mai tsarki ba. Nakan ce muna cikin tarayya ne da Allah. Allah yana da kaso, mu ma muna da kaso. Allah ba zai namu kaso ba kuma ba za mu yi nashi kaso ba. Amin. Allah ba zai nawa kaso ba, kuma ba zan iya yin nasa kaso ba. Kuma ina sa kaina cikin damuwa idan na yi ƙoƙari in yi kason Allah. Ina nufin na yi ƙoƙari sosai in canza Dave amma bai yi aiki ba. Amin. Na yi ƙoƙari in canza yarana, wannan ma bai yi aiki ba. Kullum muna so mu yi abubuwan da ba za mu iya yi ba, maimakon mu yi abin da za mu iya yi. Mu bar Allah ya yi abin da ba za mu iya yi ba. Wannan shine ake kira aminci. Allah yana so mu ji daɗin wannan tafiyan. Don haka menene kasonmu? Ka gane na ba da gaskiya cewa kasonmu shine mu koya yadda Ruhu mai tsarki zai bishe mu. Kuma idan mun fahimci Ruhu mai tsarki yana bi da mu mu yi ko kada mu yi wani abu, bai kamata mu yi faɗa da shi ba, muna bukatan kawai a sauƙaƙe mu mika kai ga Ruhu mai tsarki. A sauƙaƙe muna buƙata kawai mu ce, to, kana da wayo fiye da ni, ka zagaye wannan tsaunin sau 100. Me yasa ina so in dage sai an yi ta yadda nake so, in zagaye tsaunin sau ɗaya kuma? Me yasa ba za mu yarda kawai cewa ka fi ni wayo ba, cewa ka san abin da kake yi, kuma sai ka ƙyale kawai ba? Amma muna da ɗan taurin kai ko ba haka ba wani lokaci? Ba mu da ɗan taurin kai kaɗan a wani lokaci, watakila babu daga cikinku, amma na san ina da taurin kai wani lokaci. Ruhu mai tsarki shine sanadi na tsarkakewa, kuma sa'an da littafi ya yi magana akan tsarkakewa, ko da yake an riga ya an tsarkaka mu cikin Ruhu, yana magana akan tsarkakawanmu cikakke ne. Ruhu a wani fasara, Allah yana so ya, idan zan iya faɗa kamar haka, baya so a saka shi a cikin wannan ɗan ƙaramin akwati na ruhaniya.
Baya so ya rayu cikin wannan ɗan ƙaramin akwati na ruhaniya na ranar Lahadi da safe. Idan za mu fito da shi ranar Lahadi da safe na minti 45, sai mu tafi mu bar shi na sauran mako, muna da liƙin sitika a jikin famfon motar mu da sarƙa na alaman giciye a wuyan mu, amma kawai sai mu yi abin da muke son yi kawai. Wannan ba nufin Allah ma rayuwar mu ba ne. Nufinsa shine mu ciyar da mutumin ruhunmu da maganan Allah, wanda daga nan zai fara sabunta zuciyarmu, sai kuma wannan maganan zai fara aiki a rayuwarmu, zai canza tunaninmu, zai canza yardanmu, sa'annan zai fara mallakan yanayin jinmu. Amma baya faruwa ba tare da mun ce, "I Ubangiji, wannan shi nake so a rayuwata" ba. Ka san wani abu, Allah mai hankali ne, ba zai ɗaura mana abubuwa a kanmu kawai ba, sai mun so shi. Kuma idan ka yi nazari akan kalmar nan tsarkakewa, wanda shi ne kalmar nan tsarkakawa, wanda wani lokaci idan ka yi magana kan tsarkakewa mutane suna kasancewa da ɗan tsoro, amma gaskiya Littafi Mai Tsarki ce tsarkakewa lada ne. A gaskiya lada ne idan kana rayuwa mai tsarki. Lada ne saboda baka jin tsarguwa da hallaka koyaushe akan duka waɗannan abubuwan da baka yi. Kuma ka san ya kamata kana yi saboda ka san Allah ya gaya maka kada ka yi ko ka yi, kuma baka ji shi ba, kuma yanzu kana cikin damuwa, kuma baka jin daɗi a kai. Akwai wani wanda ya gane inda muke? To, kowa ya gane imana. To zan so in ɗauki ɗan zarafi kaɗan a nan in ɗan karanta maku ma'anan kalmar nan tsarkakewa daga kamus ɗin Vine na harshen Girka. Don haka wannan ba wani abu ba ne wanda kawai na ƙago, wannan daga mutanen da ya kamata su san abin da suke magana a kai ne. Ba ka so ka jefo kalmar nan masana ne, to wannan daga masana ne. To tsarkakewa yana nufin keɓewa zuwa ga Allah. Don haka tambayan ta fari da nake so in yi shine, ka yarda cewa an keɓe ka ga Allah? Kai ba na kanka ba ne, an saye ka da tamani. Littafi Mai Tsarki ce an biya domin mu da daraja, jinin Yesu Kristi da giciyarsa da yake nan sama. A gaskiya na ce masu su saka wannan a can a wannan ƙarshen mako, saboda ina so in riƙa tunashe mutane farashin da Yesu ya biya domin wannan yanci da muke da shi. Sa'an da ya rataye a kan wannan gicen, ya sha wahala, ya zubar da jini, ya mutu, ya biya zunubanmu. Amin. Don haka ina buƙata in samu wani irin amsa ga wannan, fiye da ɓata rayuwa na ina yin abin da nake so zalla. Kullum nakan so kamar in ce, kaga idan Allah baya ƙaunar mu don wani abu, da zarar an cece mu sai kawai ɗaga mu daga nan zuwa ɗaukaka. Amma yana buƙatar mu. Mu ne hannaye da ƙafafu da idanu da baki da kunnuwa na Yesu, yana kaiwa ga duniya ta wurin mu. To sai keɓewa zuwa ga Allah. Sai kuma ya ce tsari na rayuwa, ko kamar yadda nake son cewa tsarin rayuwan da ya dace ma waɗanda an keɓe su. Don haka a wata fasara, idan an keɓe mu ga Allah, akwai tsarin rayuwan da ya kamata zai tafi da wancan. Don haka ba za mu tafi majami'a ranar Lahadi kawai sai muna yin wannan rayuwa mara tsarki, mara bin tsarin Allah na sauran makon ba. Akwai wani tsarin rayuwa da za mu yi idan mun zama na Allah. Za mu fara yin tunani ta hanya daban, za mu fara yin magana ta hanya daban, za mu fara yin abubuwa da bambanci. Muna gafarta wa mutane da sun ji mana, ba za mu yi fushi da su ba. Ba za mu na ajiye komai don kanmu ba. A gaskiya za mu yi murna cikin bayaswa. Muna yin kirki ga mutane, muna son yin abubuwa ga mutane. Yana zama alama ga rayuwanmu ga mutane nawa muka sa suna yin farin ciki. Ba mu kasancewa masu son kai da sai ni ne ko da yaushe mu ne kawai akan zuciyarmu ba. A gaskiya mun yarda da cewa mu na Allah ne, kuma muna tashiwa kowane rana mu ce, Allah gani nan, ka nuna mani abin da kake so da ni yau, ka nuna mani abin da kake so ka yi ta wurina yau. Ni ba na kaina ba ne, ni naka ne. Ina ƙaunar abin da Yesu ya ce, na shirya maku gangan jiki. Kuma wannan ne wurin da muke buƙatar mu kai, inda mu jiki ne kawai cike da Allah yana malala, bisa ga abin da Bulus ya ce a Afisawa Sura 3 aya 19. Bari mu zama jiki cike har yana malala da cikar Allah. Ina gaya maka me sa'an da ka iso wurin da baka ƙoƙari ka yi abunka a kowane lokaci, rayuwa yakan zama da ban sha'awa, yana da ban sha'awa ƙwarai. Yanzu nawa daga cikin ku suka san menene fitilan ba da izini yake? Ka iso fitila mai ba da izini sai ya zamo kore, ka samu izinin wucewa. Kuma idan wutan ruwan ɗaurawa ne, yana nufin cewa ka yi hankali, ba zai yi hikima sosai ka wuce ba. Amma kuma yawancinmu muna tsammani kawai yana nufin ka yi sauri ka wuce kafin fitila ya zama ja.
Sai kuma idan fitilan ja ne, yana nufin ka tsaya. Yanzu ka san me na ba da gaskiya cewa a dangantakarmu da Ruhu Mai Tsarki ma muna da koren fitila mai ruwan ɗorawa da jan fitila. Kuma muna buƙatar mu san lokacin da muke samu mu sa hankali, gara kai hankali akan wannan fa. Sa'an da muke samu izinin wucewa, kuma lokacin da muna jin Allah yana cewa tsaya, kada ka yi wannan, idan ka yi, za ka shiga damuwa. Ina so abubuwa su yi aiki da kyau a rayuwata, ba ka so? Don haka an tsarkake mu, ya kamata mu yi rayuwan da ya dace da abin da aka kira mu mu yi. Kuma wannan fassara tana da tsayi sosai, kuma ya ci gaba yana faɗan wasu abubuwa da yawa, amma ina so wannan ɓangaren ya ce, wannan tsarkakewan za a koye shi daga magana Allah ne a yayin da yake koyar ta wurin maganansa. To yanzu ka ji wannan, kuma sai mai ba da gaskiya ya bi shi da niyya kuma babu kakautawa. Don haka a wani zance, ba zan taɓa same shi ba idan lallai ba na son shi. Kuma sai lallai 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 na bukace shi sosai. Yanzu ka saurari wannan kamus ɗin Vine na Girka. Wannan hali mai tsarkin ba wanda wani ne zai yi maka ba ne, ba za a iya tura maka ko a saka maka ba. Amma abun mallaka da kanka ne da ke ginuwa da kaɗan-kaɗan a sakamakon yin biyayya ga magana Allah. Yanzu bari in saka shi kamar haka, kasancewa za ka iya kama cuta amma ba za ka iya kama warkewa ba. Kuma ba sai ka yi ƙoƙari sosai ba, kuma ni ma ba sai na yi ba a wurin kasancewa mara tsarki. Yana irin tafiya da tsarin ne kawai. Ba za ka iya kama tsarki kawai ba. Ba za ka iya zuwa jami'a ka zauna kawai kana sauraro na ina wa'azi ko ka saurari wani da yana wa'azi kana tsammani zai sa ka zama da tsarki ba. Amma ka koyi abubuwa, sa'annan ka yi zaɓi bisa ga abubuwan da ka koya. Sa'annan kaɗan da kaɗan, rana bayan rana, hali zai fara canzuwa. Ka gane, ina tunani akan hanyar da mai yiwuwa ya fi kyau in faɗi wannan, kuma ina ƙaunan wannan. Abin da nake da shi a cikin ruhuna. Abin da nake da shi a cikin ruhuna a matsayin baiwa daga Allah. Kana da komai da kake buƙata a cikin ruhunka a matsayin baiwa daga Allah da an saya da jinin Kristi. Amma a can ne wurin da yake, yana cikin ruhunka, kuma a can ne zai zauna. Idan ba mu koyi yadda Ruhu Mai Tsarki zai bishe mu kuma mu koyi yadda za mu haɗa kai da Allah ba. Abin da nake da shi cikin ruhuna ba halina ba ne, matsayina a cikin Kristi ne. Wannan shine wa nake a cikin Kristi. Wannan ba shi da wani allaka da yadda nake yi ko yadda halina yake ko yadda nake shafan wasu mutane ba. Don haka a lokuta da yawa idan mun ji wa'azi akan menene yake namu cikin Kristi, ya kamata mu gane namu ne cikin Kristi. Amma idan lallai muna so ya shafi rayuwanmu da rayuwar waɗansu mutane, to ya kamata ya fito waje daga nan, ya fara bi da raina, ya fara bi da ayyukana. Ina son wannan ma na faɗi wannan, kuma ni ma ina so a gaskiya ma na rubuta wannan, yayi kyau sosai a saman wannan. Yanzu ka saurari wannan, abin da nake da shi a ruhuna shi ne abin da Kristi ya yi domin na. Yadda nake rayuwata shi ne abin da nake yi domin Kristi. Amin. Abin da nake da shi a ruhuna shi ne abin da Kristi ya yi domin na. Amma sa'an da wani ya ɓata mani rai da yanayin jina suna bori, kuma bana so in sake zama musu da kirki, kuma ina so in yi gulma a kansu, kuma ina so in gaya wa kowa abin da suka yi, amma ina samun jan haske. Kuna tare da ni duka, ban rasa ku ba ko kuwa? Kuma ina samun jan haske a cikin ruhuna. A'a, babu, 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 na ji maganan. Ina nan sa'an da mai wa'azi ya yi koyarwa akan gafata wa mutane. Na saurari wancan saƙon sau 20, yanzu lokaci ne domin in yi shi. Amin. Ka gane, muna da yawan ilimi a cikin majami'a. Wani lokaci ba na ji kamar muna buƙatar wani sako, kuma muna buƙatar mu fara yin waɗansu da mun rigaya muke da su. Amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.